Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri. Wannan sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa, mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya buɗa maka harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na yawan samun ciniki, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, to kai amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka. Kasuwancinka zai buɗe, zai bunƙasa in sha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina yin harkar kasuwanci, kina sayar da sayarwa, kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, kina so Allah ya miki nasibi na yawan samun ciniki mai yawa, kina so Allah ya miki jalabi na samun kwastomomi, kina so Allah ya miki fatahi na samun jama'a, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so kasuwancinka ya buɗe, ya bunƙasa, jama'a su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, kana so Allah ya maka nasibin kasuwa, yanda harkoki za su buɗe, yanda za ka samu ci gaba a harkar kasuwancinka, to kai amfani da wannan sirri in sha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke kina harkar kasuwanci, kina so kasuwancinki ya buɗe, kina so Allah ya miki nasibi na samun ciniki, kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, kasuwancinki ya buɗe, ya bunƙasa, to ki amfani da wannan sirri. Wannan sirri in dai ɗan kasuwa ne kai namiji ko 'yar kasuwa ne ke mace, idan mutum yana so Allah ya mar buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunansa na tireda siyayya, ko supermarket ɗinsa siyayya, ko inda yake sayar da motoci siyayya, ko gidajen mayinsa, ko restaurant ɗinsa, duk dai abin da mutum yake sayarwa ko ma mene ne, in dai harkar ka saye da sayarwa ne, yi wannan sirrin. In dai harkar ki saye da sayarwa ne, yi wannan sirrin, mutum zai ga buɗin da bai taɓa gani ba in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirri yanda ake amfani da shi shine, da farko idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi, ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa kike so za ki yi, to da farko mutum zai samo itacen lalle. Idan mutum ya nemo itacen lallen nan, to mutum zai samo tawada, zai samo allo. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, kai ma haka za ka rubuta shi a jikin allo. Kamar yadda kika ga an yi rubutun nan, ke ma haka za ki rubuta a jikin allo. To kullum ana rubuta shi ƙafa ɗaya tsawon kwana 7. Yau ƙafa, kamar yadda kuka gan shi nan haka, to ƙafa ɗaya kenan. To kullum ana rubuta shi kamar haka, kullum ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya tsawon kwana 7. Amma duk lokacin da aka rubuta, za a barbaɗa siga a cikin rubutun, sai mutum ya sha. To wallahi idan ma kasuwancinka jama'a basa zuwa siyayya sosai, za ka ga yadda mutane za su riƙa tururuwan zuwa wajenka.
Za ka ga yadda kwastomomi, jama'a ta ko'ina, za ka ga yadda Allah zai bunƙasa ma kasuwancinka, yadda kasuwancinka zai bunƙasa. To ana rubuta kullum ƙafa ɗaya tsawon kwana 7, kuma duk lokacin da aka rubuta in za a sha sai an barbaɗa siga. To a rana ta takwas mutum zai nemo zabi, zabi guda huɗu. Zabin nan kuma manya ba ƙanana ba, sai mutum ya zo sai ya yanka. Idan ya yanka sai ya gasa, sai ya rabar wa almajirai sadakar wannan naman. To wallahi wannan sirrin ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace dai wannan za ka ga buɗin da baka taɓa gani ba insha Allahu ta'ala. Kuma 'yan uwa muna ba da taimako ɓangaren mallaka, daga kan mallakar budurwa, mallakar bazawara, mallakar miji, mallakar ubangida. Kuma muna ba da taimako ɓangaren farraƙo, 'yan mata da zaurawa muna ba da taimako. Idan budurwa ko bazawara kina neman mijin aure baki samu ba, to insha Allah muna ba da taimako a wannan ɓangaren. Ko kuma mutum ne yake kasuwanci, kasuwancinka ya ƙi gaba, tuntuɓe mu. Ko kuma mutum yana da rariyar hannu, duk abin da ya taɓa abun baya albarka, ko kuma duk abin da aka baka sai ka fara kasuwa rimi-rimi abu ya zo ya lalace. Ko kuma idan namiji kana neman haifuwa ka tuntuɓe mu insha Allah, ko mace kina neman haifuwa ki tuntuɓe mu. Duk dai wata buƙata in dai ta alkhairi ne insha Allah, in har mutum ya tuntuɓe mu ko mace ko namiji, mu kuma za mu ba da taimako da izinin Allah kuma za a dace. To 'yan uwa, Allah Ubangiji ya riƙo da hannayenmu ya taimake mu. Bisalam.